Yanzu jiya a nan gida mata da yara sun sama da mutum 500. To wannan na kira su, ta tara su da matan da yara, na ce to ku mata, kun ga yanzu ni yanda nake kallon ku kamar mata na ne misali, ina ɗauki kamar yadda mata na suke, da ina da hali yanda mata na suke jin daɗi kuma haka za ku ji daɗi. Ku kuma yara ƙanana da ake ce ba ku da uba, mu a wajen mu ku ƴaƴanmu ne, yanda zan ɗauki ƴaƴana haka nake shi, sai don ban da hali ne misali. Amma bai kamata kullum mu yi ta yawo kuna manyan mata kuna fitowa kuna yawo don 200, 500 ba. Mu nemi wata mafita, a nemi a yi registration ɗinku, kowace ta faɗi irin sana'ar da za ta riƙa yi, sai a raba sana'o'in. Wannan ke ki riƙa yin kaza, wannan ta riƙa yin kaza, wannan ta riƙa yin kaza. Ɗan 500 da kuke yawo kuke samu, kuke yawon sa a gida ma kina zaune kina samu. Yara kuma wanda ba su karatu, yanda ka faɗan nan, wallahi waɗansu 'yan mata suka ce wallahi malam mu karatun suka ce babu ma karatu a Bauchi ba. Muka taimake mu ka sa makarantar karatu, ka sa makarantar addini, ba mu da kuɗin, iyayen ba su iya approving biyan kuɗi ba. Ka jiya na kira Sheikh Arsun Bauchi Foundation, na ce a buɗe makarantar kyauta wa irin wa'annan wanda suka zo ba su da iyaye, kyauta kawai a buɗe musu, don ba zai yi ba. To dole kuma hakan mu za mu ta ƙoƙari mu taimaka wa junanmu, mu taimaka, Allah zai taimake mu.